Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 16. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mini like, sannan don Allah ku sharing. Na gode sosai. Masoyana, masu sauraro na, ina ƙare muku godiya akan uzurin da kuka yi mini na rashin zuwan labari, kamar yadda na faɗa muku za mu yi biki ne. To alhamdulillahi, an yi biki an gama lafiya ƙalau. Ina ƙara godiya akan addu'o'inku. Na gode sosai, Allah ya bar ƙauna. Sannan ina neman afuwarku akan yadda za ku ji labari ba kamar yadda kuka saba ji ba. Wallahi mura ce ta kama ni mai ƙarfi. Zan kawo muku labari ne kawai saboda na ga yadda kuka damu, kuna ta bibiya ta akan in kawo muku cigaban labari. Da ba don haka ba, da ba zan kawo ba. Ina fatan za ku yi mini uzuri akan yadda za ku ji muryata ba kamar yadda kuka saba ji ba, ba kamar yadda kuka saba jin daɗin labari ba. Na gode. Ci gaban labari. Afra da sauri ta fara haɗo kayansu a cikin akwati, idonta yana zubar da hawaye. Ba wasu kaya masu yawa ta ɗauka ba saboda jin zuciyarta take kamar za ta fashe. Haka Annur ma tana gamawa ta ɗauko ATM ɗinta da key ɗin motar Mommy da jakanta na school ta fito. Kama hannun ƙannen nata ta yi suka sauka ƙasa. Har sun je bakin ƙofa za su fita, ta ji an ce, "Ke Afra." Juyowa ta da jajayen idonta. Hannu take miƙa mata ya ce, "Ba ni key ɗin hannunki da ATM ɗin hannunki, sannan ku bani wayoyinku gaba ɗaya. Kai ma Annur, bani naka." What? Motar Mommy ce fa, sannan wayan mu ne. Eh, na sani, haka na ce ka bani key ɗin ko? But Daddy, shut up. Wullar da key ɗin da ATM ɗin Afra ta yi tare da wayarta, ta ƙwace ta Annur ma ta yaddar akan kafet. Ta kalli Zuli, ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke kuma wallahi za ki sha mamakin haɗuwata da ke. Nonsense. Ba dai ke ce mai shiga tsakanin uba da 'ya'yansa ba? Hmm. Juyawa ta ta kalli Daddy ta ce masa, "Kai kuma Daddy, ganin ba ran mahaifiyarmu ka wulaƙanta mu, to wallahi akwai ranar da za ka yi da na sani, ranar da za ka yi nadama mai ƙarfi. Ka wulaƙanta jininka, ka sa mu a damuwa. Wallahi Allah ba zai barka ba. Ya baka amanar mu, ka take, ya ɗora maka haƙƙi a kanmu, ka danne, ya baka ragamar kula da rayuwarmu, ka wulaƙanta a matsayinmu na 'ya'yanka na sunna. Wallahi Daddy, ina tausaya maka ranar da za ka yi da na sani akan haka. Za mu je mu rayu ko da ba mu da ko sisi, ba za mu taɓa damuwa ba, saboda mun yi haƙurin rashin mahaifiya. To a yanzu babu irin haƙurin da ba za mu yi ba, kuma babu irin rayuwar da ba za mu jure yin ta ba. Annur, ku zo mu tafi." Suna kuka kamar ransu zai fita a haka suka fita daga gidan. Tafiya suka fara yi a ƙasa saboda ba su da kuɗin da za su hau a daidaita sahu. Zuciyarsu kamar ta buga kan ɓacin rai. Amra har shiɗewa take saboda kuka. Afra ce ta buɗe akwati, ta ɗauko wani zanin atamfarta, ta goya Afra, duk da ta yi mata girma sosai, amma a haka ta goya ta suka ci gaba da tafiya. Annur kuma ya goya Nurain suke ta tafiya, amma sai da suka bar cikin anguwan gaba ɗaya. Tafiya kawai suke akan titi. Amra tun tana kukan har ta gaji, ta yi bacci a bayan Afra. Annur ne ya ce, "Ya Afra, wai yanzu ina za mu je ne?" "Wallahi ni ma na gaji Annur, yanzu ina za mu je?" "Ni ma ya Afra, tunanin da nake kenan, gashi yunwa nake ji. Ko cikin wancan kangon za mu je mu shiga?" "To amma Annur, idan mai kangon ya zo ya kore mu fa?" "A'a ya Afra, na ɗan lokaci za mu zauna sai mu tafi. Kin ga da Dad bai ƙwace wayan mu ba, da sai mu kira Grandpa ya tura mana kuɗi kawai mu hau flight mu tafi ABJ." "Eh, ni ma haka nake tunani Annur. But kana da lambar sa a kanka ko ta Aunty Fauzi?" "A'a ya Afra." Oh my God. Wallahi Daddy ya cuce mu. Mu je mu zauna a kangon. Idan mai wajen ya zo sai mu roƙe shi ya taimaka mana kar ya kore mu ko? Eh ya Afra, mu je.
Suna zuwa kangon, shiga suka yi, ba komai a ciki sai wasu 'yan katakwaye, saboda incomplete building ne, a yanzu ake aikin shi. Wani waje suka samu kamar ɗakin wanda babu ko rufi a ciki. Afra ta ƙara buɗe akwatinta, ta ɗauko skirt ɗinta da mayafi ta shimfiɗa a ƙasa saboda wajen ƙasa ne. Ta sauke Amra ta kwantar da ita, sannan Annur ma ya sauke Nuran ya kwantar da shi a kusa da Amra. Ya Afra, yanzu me za mu ci? Yunwa nake ji, kuma na san ke ma kina ji da su Amra ko? Annur, akwai kuɗi a hannunka? A'a ya Afra, bani da ko kaɗan. Jakarta ta buɗe ta fara dubawa, da ƙyar ta gano kuɗi 1K ta miƙa masa. Ungo, Annur, ka ɗan je bakin titi ka samo mana ko bread ne da ruwa mu ci. Ka ji? To ya Afra. Karɓar kuɗin yayi ya fita daga kangon. Bakin titi ya tafi ya siyo musu bread ɗan 250, ya siyo musu pure water leda ɗaya. Ya dawo kangon. Tararwa ya Amra ta tashi daga bacci, tana jin yunwa. Da sauri Afra ta karɓa ta bata bread ɗin da ruwa ta fara ci. Afra ma ta ci, Annur ma, sannan suka ajiye wa Nurain nashi. Afra in ban da hawaye babu abin da yake zubowa daga idonta. Ta dunƙufar da kanta a cikin cinyoyinta, Amra kuma ta ɗora kanta akan cinyar Annur yana shafa mata kanta. Kiran sallar magriba suka ji ana yi. A hankali Afra ta ɗago kanta ta ce, Annur, Amra, ku ɗauki pure water ku yi alwala, mu yi sallar magriba. Tashi tashi Nurain ma. Alwala suka tada sallah a ƙasan wajen. Sun daɗe suna addu'o'i. Bayan sun idar da sallah, Nurain ne ya ce, ya Afra, yunwa nake ji, cikina kamar zai faɗo ƙasa, ciwo yake mun. Yi haƙuri Nurain, ga bread nan mun ajiye maka, zo ka ci kaji. A hankali ta fara gutsurar bread ɗin tana bashi a baki, yana ci tana bashi ruwa har ya ƙoshi. Sai da ya cinye tas sannan ta ajiye ledar a gefe. Ya Afra, duhu nan wajen, tsoro nake ji, Amra ta faɗa. Ki yi haƙuri sweetheart, kin ji? Zo ki kwanta a jikina. Haka Allah ya tsara mana rayuwarmu. Ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne, kin ji? Tom ya Afra. Kayan cikin jakarta ta fito da su gaba ɗaya, ta shimfiɗa musu suka zauna, ita ta zauna ya ɗora ta zauna. Annur ya ɗora kan Amra a jikinsa. Ita ma ta ɗora kan Nurin ta ɗora kan Amra a jikinta, Annur ma ya ɗora kan Nurin a jikin shi. A haka har aka kira sallan isha'i, suka tashi suka yi sallah. Ku yi haƙuri, yau labarin sai a hankali. A haka har aka kira sallar isha'i, suka tashi suka yi sallah, sannan suka koma yanda suke. Wajen ƙarfe 9 bacci ya kwashe su. Dadi. Bayan fitar su Afra daga gidan, kan kujera ya koma ya zauna yana sauke numfashi. Zuli da ta ga ta ɗana tarko kuma ya kama shi, wani shu'umin murmushi ta saki sannan ta bi shi kan kujerar. Akan cinyar shi ta zauna. Sweetheart, ka kwantar da hankalinka kaji? Menene a ciki? Dan ka kori yaranka? Ai dan ka koya musu hankali ne. Kar ka damu, ka san ina tare da kai a kowane hali, a kowane lokaci. I love you my darling, ta faɗa tare da zura harshenta a cikin bakinsa. Ta fara masa yawo da shi, tana masa long kiss. Hannunta ta saka tana shafa masa ƙeyar shi, ɗayan kuma tana shafa masa kan nipples ɗinsa. Shi ma ba shiri ya saka hannunsa a rigarta ya fara matsa mata bobs ɗinta. Zumbur ya miƙe ya ɗauke ta suka koma ciki suka shiga bedroom. Wa iyazu billah, Allah ya tsare mu da aikata zina. Amin ya Allah. Gari ne ya fara haske, hakan ya sa a hankali Afra ta fara buɗe idonta saboda yau ta makara, ko dan ba a gida take ba, ta makara bata tashi daga bacci ba. A hankali ta tashi, ganin Amra tayi ta ƙudindine ta saboda sanyi, tausayin yarinyar ne ya kama ta sosai. A take ta fara kuka mai ban tausayi tare da tausayin rayuwarsu. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya, littafi na 17 kenan. Ku yi haƙuri, ku ci gaba da bina. Labarin zargi na ake yi zai ƙayatar da ku, tausayi da tsantsar darasi da mutum zai ɗauka a cikinsa, sannan da soyayya. Na gode, sai kun ji ni. Dan Allah ku taya da addu'a Allah ya buɗe min muryata.
Ya sa muryar nan ta sake ni da wuri. Na gode sosai. Sai an ku.